Ba ma ganin mai maganan, ta fito mu ganta. Saboda ba da aljanu za mu yi magana ba, da mutane za mu yi. Fito mu ganki. Ku faɗa mu faɗa. Yawwa.
Okay, as you all know, amaryarmu is priceless.
A'a, ɗan dakata, ɗan dakata, yi mana magana da Hausa. Kar ki zage mu.
So, yarinya ce mai tarbiyya, mai addini, ga kamun kai, kuma ta fito daga gidan mutunci.
Yawwa.
So, all this that we are doing is for the culture, amma gaskiya no amount can be paid. So, we are just going to request for kuɗin kwalli.
Ba fa mutum ne kika faɗa yanzu?
Za mu tambayi kuɗin kwalli kawai za a ba mu.
To ba damuwa. Bayan kuɗin kwallin, ki haɗa da kuɗin kula dambe. Yawwa, kalle ni, kalle ki, faɗa faɗa.
So, yanzu dai, tunda kun zo all the way.
Me all the way din?
Gaskiya ne.
Mun yi tattaki takanas ta Kano, na gane, yawa, to mu je, muna jin ki.
So we are not going to ask for much, but we want you to pay in dollars.
Allahu akbar. To da Hausa fa?
So ku biya mu ba da naira ba.
Da dalar Amurka. Muna Najeriya. A ƙa'ida ya kamata wacce ta furta wannan maganar a kama ta. Saboda a Najeriya muke, magana ake ta naira. Saboda haka kuɗin da kika faɗa in an buga shi a naira ya kama nawa?
To,
Na haɗa ta da aiki wallahi. Wallahi na haɗa ta da aiki. Kuɗin kun gama shawara?
Eh, mun gama.
To muna jin ku.
Ya ishe ku?
Ya.
Okay, so they are requesting for 10 million.
Ku mun tafinta, me ta ce? Miliyan 10.
Kawai.
To, kin san wani abu? Kada mu tsaya mu wahal da shari'a.
Gaskiya.
Kin fahimta? Allah ba ni. Kin ga a fim ba, amma a nan a zahiri, kada mu wahal da shari'a. Kuɗin da kika faɗa raba shi biyu, za mu ba da rabi. Wanne kuke so?
Cash.
A wannan zamani, ka ɗauki miliyan 5 kana yawo da shi? Sai ni mun ta da yan wuta wuta. Transfer an gama, mun biya na kada. Ba ne miliyan 5 ba, a account ɗin za a sa. Ba a Sani ɗan jakada account number ki. Idan kuma ta ɓace ba ruwanmu. Ai, ok, shi kenan. A ci gaba.
For the announcement, thank you.
Jama'a, mu taɓa naira miliyan 5. To abin da da yawan mutane Muna godiya, alright, thank you, DJ, mun gode sosai. To muna godiya da Allah mu samu wuri mu zauna, kan kuma ta tun ɗazu ango yana nan. To ai ba a buɗe ma fuskar amarya ba har yanzu. Lokaci ya da za mu karɓi bakuncin ango.
Gani na ganin farin rawani daga sama. Mai girma sarkin waƙa na san Kano, Alhaji Sanusi Lamido Sanusi na biyu, yana nan tare da mu. Alhaji Naziru M Ahmad, sarkin waƙar sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu, shigowa ta musamman kuma kane ga an gamu, muna kare maka barka da zuwa, sarkin waƙa, tare da While production is in progress, and let me take a fora to introduce the latest groom of all time, Malam Aminu Saira, fitaccen darakta. Ƙawayen amarya, akwai zauna mai kacin moment ɗin yadda ya kamata. Mu ɗan zazzauna, akwai wuraren zama ko ga wuraren zama nan.
Sarkin waka yana tattaunawa da ango. To amarya, an riga an tura. To malam, tare da amaryarka za ka dawo nan tsakiya, ga hanyar bi nan. Thank you. Na ba a sauri. Haka ma muka yi ma Usman S. Aliyu. Wallahi a hankali shi haka ta rigar ma da baya tattaro. Saboda ƙauna. Ai ƙauna ba ƙarya bace ba. A ba a hankali, amaryar sauran. Gaskiya ne. Kuma ina ganewa wallahi malam ne. Ba ta malam, kallon juna ake yi kaɗan. Yadda harkar take, kallon juna ake ɗan yi kaɗan saboda saƙon zuciya ne. Ina Malam Sulemanu, are you set already? Muna da 'yan mintuna 3 na yin haka. Me layi ta ɗauke. All right. This is a moment, a shining moment, a beautiful one indeed. Lokacin sako daga zuciya zuwa zuciya, ido zuwa ido, hanci da hanci, baki da baki, numfashi da numfashi. Allah shi gyara aikin malam. Yau ƙauna ta haɗu, abin da aka daɗe ana goyawa gashi a fili yau cikin murna, farin ciki da annashuwa. After a good count of three, malam sai mana kana aiki tare da ni? A to 10 zan ƙirga ba. 10,